To fa, subhanallah. A daidai wannan lokaci wanda wata ƙadiyya ta ƙara tasowa, inda shahararren mawaƙin siyasan nan, wato Dauda Kahutu Rarara, ya fito ya yi wata sabuwar waƙa, inda a waƙar yake ciwa shahararren malamin addinin Musuluncin nan kuma wanda ya shiga siyasa tsundum a yanzu, wato a Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, inda shi Rarara ya yi faɗi ya ciwa Professor Isa Ali Pantami mutunci a waƙarsa, ya yi wasu miyagun kalamai wanda na san zuwa yanzu al'umma da dama sun ji maganganun da Rarara ya yi, wanda al'umma suka fara Allah wadai tare da tofa albarkacin bakinsu akan wannan abu, wannan waƙa da Rarara ya yi ya ci wa Pantami mutunci. A yanzu haka, sakamakon haka, malaman addinin Musulunci sun fara yin tsokaci akan wannan batu, wannan abu da ya faru, wanda insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci a ji bayanan da ya zo da shi akan wannan abu da Rarara ya yi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da sunan Allah mai yawan rahama mai yawan jinƙai. Mukan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Masu sauraro da masu kallo, kamar yadda kuka kallaci wannan bidiyo ɗin mai tsawon minti 1, za ku samu Rarara inda yake yi ma Malam Isa Ali Pantami shegantaka, inda yake yi masa waƙa, yake aibata sa da abubuwa waɗanda yake bai kamata ba. Ai ko da lamari ne na siyasa, ba wai an baka lasisi ba ne kawai ka yi ta cin mutuncin mutane. Malami na addini a ce kawai kai baka da wani aiki sai ci ma al'umma mutunci. Kwanan nan ba da daɗewa ba, ka duba yadda al'ummar Nijar ka hau shugaban ƙasarsu da cin mutunci da zagi da aibata ainihin shugaban ƙasarsu. Abin da bai dame ka ba, ka zo ka sanya kanka a ciki. Haka abin ya faru a can baya lokacin su Kwankwaso, su Ganduje, ba wanda baka yi ma waƙoƙi ba ka ci mutuncin shi ka zage shi ta dalilin siyasa, wanda ba a taɓa samun mawaƙi a Najeriya ba mai mummunar ɗabi'a irin ka. Kuma duk da haka ka kewayo kwanan nan aka je ka da Barau, ba irin abubuwan da baku faɗa ba akan Barau na Maliya, ba abin da baku faɗa ba akan shi. Menene amfanin irin wannan rayuwa? Kuma yanzu ta kai ka malami dan yana jam'iyyar ka ya fita daga cikin wannan jam'iyyar saboda ba ku ba shi takara ba, ya tafi inda za a ba shi takaran, kuma sai ka zo ka bi shi ka yi ta cin mutuncin shi kana masa ƙazafi. Kai baka jin tsoron Allah ne? Ko baka ji duk abubuwan nan da kake aikatawa, baka jin yanayin yadda al'umma suke zagin iyayenka ne, uwa ta uba, kuma kai ke ja abin da ake ma uwarka? Duk wanda ka taɓo su sai ka ji sun hau uwarka da ubanka suna zagin ka, suna ci ma mutunci. To.
To kai kan wace irin ɗabi'a ce kake da shi? Kai ba ka iya samun kuɗi sai ta hanyar a zage ka, a ci ma mutunci, a ci ma iyayenka mutunci, sannan sai ka yi haka ne sannan za a ɗauki kuɗi a baka. Wanda ya nuna baka ma san darajar kanka ba wallahi. Wallahi baka san darajar kanka ba. Ya kamata duk abin da kake yi ka dinga tunani. Kuɗi kana cin sa ta irin wannan hanyar, kuma irin ta wannan hanyar da kake samu, wannan hanyar da kake akai kake samun kuɗi, menene amfanin kuɗin in ka same su? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man radda an irdi akhihi, wanda duk ya afka a cikin mutuncin ɗan uwansa, ya zo yayi ta cin mutuncin ɗan uwan shi musulmi, raddallahu an wajhihi nara yawmal qiyamati. Allah zai afka shi a cikin wutar jahannama ta fuskarsa ranar kiyama. Yanzu wannan daidai ne irin wannan abin da kake yi, abin da zai kai ka wutar jahannama, ka dinga zagin mutane masu mutunci irin wannan. Isa Pantami yana daga cikin malama masu mutunci a nan gida Najeriya. Wallahi idan irin wa'annan 'yan malaman ne na social media masu zage-zagen nan da cin mutunci, in irin su ne ba zan ce komai ba. Amma kasantuwar wannan bawan Allah mutum ne mai mutunci, mutum ne mai ziyartar malaman tsangaya, mai ziyartar malama na ainihin zaure, mai ziyartar al'umma, mai haba-haba da su, wanda yake duk irin wannan cakwakiyar da zaka ji ana yi, wannan ya zagi wannan, wance ya ci mutuncin wannan, ba za ka ga ana yi da shi ba. Illa Allah ya jarabce shi da son siyasa. Tare da duka wannan siyasar tana ƙunshe da aibobi, mun sani, tana ƙunshe da shirkoki, abubuwan da ba su kamata a cikinta ba. Duk da haka malam ya rintsa idanu, ya dai buƙaci sai ya yi wannan siyasar saboda yana ganin akwai wata maslaha wadda yake so ya kawo, domin dukkan wanda Allah ya ba shi dama ana so yi amfani da damarsa. Saboda haka shi yasa kai daga mutum ya shiga siyasa shikenan baya da mutunci a wajenka, ko sai kai ta zagin mutum, kai ta cin mutuncin shi, kai ta yi masa abin da ka ga dama. Ko Allah subhanahu wa ta'ala ga abin da yake cewa, innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, wanda suka fi jin tsoron Allah a cikin bayan shi su ne maluma. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake ce mana, man arada Allahu bihi khairan a'anahu ala hifzi lisanihi, wanda duk Allah yake nufin shi da alkhairi sai ya bashi gudunmawa ta kare harshensa. Duk abin da zai fito daga bakinsa ya sani, yakan yi bakin shi linzami ne, ba abin da zai fito daga bakin shi sai alkhairi. Kamar yadda manzon Allah ya faɗa a hadisi yake cewa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Kenan wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe ya faɗa alkhairi ko ya yi shiru. Wannan hadisin kuma shine ya dace da aya inda Allah subhanahu wataala yake cewa, waf'alul khaira la'allakum tuflihuna. Ku dinga aikata aiki alheri ko da Allah zai rabautar da ku, ku samu aljanna ranar gobe kiyama. To kai shikenan ba abin da kake bi akan bayin Allah sai cutatarwa. Yau ka ce ma wancan tsula, yau ka ce ma wancan abalala, yau ka ce ma wancan kaza, yau ka tsallaka shugaban ƙasar Nijar ka zage shi, jibi ka zo ka yi faɗa da wancan. Kowanne duka manya masu mutunci su kake zuwa kana ta cima mutunci, kana zagin su siddan ba tare da su yi maka komai ba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, wallazina yu'dhuna al-mu'minina wal mu'minati bighayri maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Wallahi a irin wannan dai Allah yake magana akan wannan ayar, duk a ire-iren su ne Allah ya saukar da wannan ayar. Kaɗai wa'anda suke cutatar da mummune maza da mummune mata haka kawai ba tare da sun yi maka komai ba, sun ɗaukan ma kansu ƙirƙiran ƙarya, don duk abin da suke yi ƙirƙira ne na ƙarya. Kamar yanzu wannan da kake cewa yana maye ya sha ƙwaya, yanzu wannan gaskiya ne? To ka ƙirƙiran ma kanka ƙirƙiran ƙarya, zunubin ƙirƙiran ƙarya, sannan ga ai zunubi mabayyani wanda kan kake lafta ma kanka da taɓa bayin Allah da ba su yi maka komai ba.
Yau ko kafiri ne, in dai ka cuce shi, wallahi sai Allah ya saka mai, ko da tsagen kalma ne. Ko kuma wane wani irin mutum ne, in ka zalunce shi, Allah yana shirye da sai ya saka masa. Amma kai duk baka duba irin wa'annan, sai dai ka zo kai ta maganganu ba kai ba gindi, kana zagin mutane. Wallahi ya kamata muna maka nasiha da ka ji tsoron Allah, ka daina zagin al'umma, ka daina zagin mutanen da ba su yi maka komai ba. Kana waƙa kana zagin mutane ba su yi maka komai ba. Waƙa ma da kake wannan haramun ne, ba ta da wani muhalli a addinin Musulunci. Wallahi ka yi hattara da rayuwarka. Wannan shine nasihar da muke maka. In ka ga dama ka gyara, in baka ga dama ba kar ka gyara. Duk da mun san kana da taurin kan jaraba, kana da taurin kan jaraba. Idan ka ɗauko wani abu, in ka ɗauko wani abu sai an yi da gaske kaga cin mutunci na al'umma sannan kake kaucewa. Shine abin da ya faru a kwanan nan da bidiyo ɗin nan, wani mawaƙi ne a kudancin Najeriya. Al'umma ta yi ma ca, ba irin cin mutuncin da ba a yi maka ba. Mutum kawai, mutane ne ba su yi maka komai ba, sai ka hau su da cin mutunci da maganganu marasa fa'ida haka kawai. Dan a zagi iyayenka, a ci mutuncinsu, ka ji daɗin rayuwarka, shine abin da kake buƙata ko? Wadaran mai hali irin naka. In za ka gyara, ka gyara, Allah ya taya ka. In ba za ka gyara ba, Allah ya rusa ka, Allah ya rusa ka, Allah kuma kada ya baka nasara. In kuma za ka gyara, Allah ya taimake ka. Wannan shine abin da muke maka addu'a akai. Daidan mu abin da muka faɗa, Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Salam.
To alhamdulillahi jama'a, malamin addinin Musulunci kenan, wato a Sheikh Musa Gashuwa, a yayin da ya fito ya mai da martani, ya ja kunnen Rarara tare da yi masa nasiha akan irin wannan manya-manyan kalamai da ya saki ga Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, wai da sunan ai siyasa ce. Inda an ji yacce shehin malamin ya ja kunnen Rarara sosai akan irin wannan abubuwa da ya saba yi, wanda ya nuna cewa Rarara fa ya ji tsoron Allah, nan gaba fa duniyan nan fa rayuwa fa bata ƙare ba. Idan ya ci gaba da yin irin wannan abubuwa fa, shi fa bai san yaya Allah zai yi da shi nan gaba ba. Saboda haka magana ta gaskiya, Rarara, wannan waƙar da kai bata dace ba. Kai ba ma Profesa Isa Ali Ibrahim Pantami a matsayinsa na malami ba, kowaye bai kamata ka fito wai ka dinga ci masa mutunci, kana danganta shi da shan giya da yin waye da waye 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 da wai da sunan siyasa ba. Wannan gaba ɗaya ba daidai ba ne ba. Duk da dai bai kama suna ba, amma magana ta gaskiya, duk wanda ya san abin da yake faruwa ya san wallahi tallahi da Pantami yake. Wannan magana ta gaskiya shirme ne, ba daidai ba ne ba. Wannan a ce a haka za ka nemi kuɗi. Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka, za mu ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.